Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu, yanda zamu je kai tsaye zamu nuna muku yanda za ku ɗora email ɗinku akan Facebook account ɗinku. So da farko, kafin misali mu nuna muku yanda za ku ɗora email ɗinku akan Facebook, yana da kyau mu gaya muku kaɗan daga cikin amfanin ɗora email akan Facebook account. Da farko dai gaskiya shi email yana da amfaninnika mabambanta. So amma amfani na farko, email akan Facebook shi protector ne. Idan aka ce protector da Turanci, da Hausa yana nufin kamar abu mai kariya. Ma'ana email gaskiya yana matuƙar kariya ga Facebook account ta ɓangaren masu yin barazanar yi muku hacking ɗin account ɗinku, ma'ana ƙwace account. So gaskiya hackers idan ya zama akwai email akan account suna matuƙar shan wahala wajen yin hacking ɗin shi. Misali, amfani na farko kenan. Amfani na biyu, email kana iya amfani da shi a Facebook ɗinka domin ajiye wasu abubuwa naka, documents, misali photos, videos, posts da sauransu a email ɗinka, ta yadda ko da wannan account ɗin ya yi disabling, shi wannan email ɗin yana nan ajiye da wannan kayayyakin da ka ajiye a cikin shi. Sannan na uku, email account yana da matuƙar amfani a Facebook wajen mene? Wajen shigowar information. Misali, kamar yadda muka sani, idan muka buɗe Facebook da layi haka, to duk wani sako da za a turo mana yana shigowa ta layin mu ne. So kuma wani lokaci akan samu saɓani, mutum ya losing ɗin layin shi kuma maybe bai yi welcome back ba. So saboda haka idan ka ɗaura email account Facebook account ɗinka, ko da ka yi losing layin ka, information ɗinka zai ci gaba da shigowa a email ɗinka, kuma ko da wani gyara ne za ka yi account ɗinka, za ka iya shiga wannan email ɗin ka gyara da dai sauran abubuwa. So yanzu ba za mu kai ku da nisa ba, za mu je kai tsaye mu nuna muku yanda za ku buɗe email, za ku ɗora email account akan Facebook ɗinku. So da farko, kamar yadda muka sani, yawanci ana amfani da Lite Facebook ne a yanzu, saboda haka bara mu shiga ta Lite. So yanzu misali ina cikin Facebook Lite ina, gashi nan home Facebook kenan. So yanzu bara mu je kai tsaye. Idan kana so ka ɗora email ɗinka akan Facebook ɗinka, sai ka zo sama nan, sai ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku. So yanzu misali ka danna, ga zaɓuɓɓuka nan da yawa wanda za ka iya dubawa a cikin nan. So amma yanzu bara mu je kai tsaye mu shiga settings. So idan ka shigo settings, duk wani gyare-gyare da za ka yi account ɗinka a nan ne yake. To amma tunda yanzu muna magana ne akan yadda za ka ɗora email akan Facebook, bara mu shiga personal and account information, sai mu ɗan jira ɗan lokaci. So yanzu ma gashi ya buɗe. Na farko ya ce maka name, misali ta nan ne za ka iya canza sunanka, za ka iya sa email address, za ka iya sa phone number, sannan account ownership and control da dai sauransu. So sai ka shiga email address. So a email gashi ya baka zaɓuɓɓuka guda biyu, ce add email address, na biyu ce maka add phone number. So wanda kake buƙata kai adding ɗin shi a yanzu, idan number ka ne, idan email ɗinka ne, to shi za ka yi. So amma yanzu bara mu je mu adding email. To yanzu gashi ya bamu fili. Yanzu nan zaman da kuke gani, nan ne wajen sa email address. So kamar misali yanzu a ce misali sunan email ɗinka a ce Saraki. So misali sai ka zo ƙasa, ka gama sa email ɗinka a sama, sai ka zo ƙasa, sai ka sa password ɗinka, misali 123, duk dai abin da ka san shine password ɗinka, shi zaka sa a nan wajen. So bayan ka kammala sa wannan abubuwan, shikenan, kawai sai ka zo nan ƙasa ba tare da wani wahala ba, sai ka shiga add email, sai nan sai ka danna. So yanzu ba za mu danna ba, saboda ko na danna ba zai yi ba, tunda dai ba email ɗina na saka ba. Kuma muna yin wannan abu ne kawai domin gwada muku yadda za ku ɗora email ɗinku. Kuma bayan haka nan mun gaya muku amfanin ɗora email akan Facebook account. Shi protector ne ga Facebook account, domin in ba haka ba to account ɗinka yana cikin barazanar faɗawa hannun hackers. So alhamdulillah, wannan shine abin da bidiyon mu na yau zai koyar. Sai mun sake jamewa da ku a wani bidiyo na gaba. Please, wanda bai mana subscribing ba, kar ku manta ku mana subscribing domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Muna godiya, sai wani jigon idan Allah ya kai mu.